Allah na gode ma. Allah kai kai cuta kai kai mana maganinsa. Gashi Allah ya sa na ji sauƙi sanadiyar wannan mata. Allah ya mata albarka.
Amin.
Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Allah ya biya mata buƙatunta na duniya da na lahira.
Amin ya Allah.
Kai.
Umma, ai Hajiya Amina 'yar halakci. Kuma wallahi ta yi ƙoƙari matuƙa. Kuma sai dai kawai mu ce Allah ya mata albarkan kuma ya saka mata kawai kamar yadda kika ce. Wallahi Umma, godiya da yabo ya cancanci duk wani mutum da yake cikin wannan garin namu.
Gaskiya.
Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara wa arzikinta albarka.
Amin, amin. Ai ita ce lailatul ƙadarin garin nan. Tunda duk wani taimakon ya tashi yi take. Kan jikinta kan kamar namiji.
Wallahi haka ne.
To ba don itan ba yanzu ina za mu samu wannan maƙudan kuɗin.
Wallahi Umma, na yi kuka har na gaji. Sai da Allah ya kawo mata, da yake Allah Allah ne ba ruwansa, kuma sai ya kawo mana ita.
Saka da alheri. Ya ɓullo mana da ita, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin dan manzon Allah. Ke ma kuma Umma ta, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Amin, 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 lafiya ta samu, alhamdulillah.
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 Bari in je, lokacin sallah ya gabato, bari in je masallaci.
To maza a je a yi sallah, a je a yi sallah.
Yauwa.
Mai taimako attajira, mai jin kai attajira. Taimakon bayan Allah aikin attajira.
Na'am.
Hajiya,
Ina jin ka Alhaji Sirajo.
to kin ji Alhaji Kabiru ya zo ya ce a bashi kayan nan bashi ƙasa da farashin da muke bashi. Amma kuma nan da kwana 3 zai ba mu kuɗinmu. To ni kuma ban bashi ba. Ina neman meye za ki ce, meye ra'ayinki game da wannan?
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba. Haba dan Allah. Ka fi sani sarai farashin gwalagwalan nan ya tashi.
Eh gaskiya kaya suna tashi gaskiya.
To kuma yanzu shikenan sai a zo mana da tayin da bai kai gejin da muke siyarwa ba? Ai ba zai yi ba.
Dama ban bayar ba, dama ina neman shawararki saboda ke ce mai dukiya. Bai kamata in yi abin da bai dace ba, amma kin san dai kwastoman mu ne. Kullum muna harkar nan da shi.
Haka ne. Idan suna so su ƙara a kai gejin da muke siyarwa. Yawwa. Kayan nan akan farashi muke ba su. To kuma shikenan mu sai a rage mana namu su suka fi mu sanin daɗin riba? Ai ba zai yiwu ba. To idan ya ƙara kawai abu masa, in bai ƙara ba a bashi, ba sauri muke ba.
To shikenan.
To sai na ji ka. Ha.
Sannu Hajiya.
Ikon Allah.
Barka da fitowa.
Baƙi muka yi?
Sannu da fitowa, eh.
Sannun ku da zuwa.
Eh wallahi.
Yawwa, sannu Hajiya.
To, Malam Ahmad ko?
Sannu da zuwa. Eh, ni ne.
To, Mama, da kin zauna kan kuje.
A'a, ba komai Hajiya.
Ikon Allah.
Komai.
Sannun ku.
Yauwa.
Yawwa.
Ikon Allah.
Ya gida, ya jama'a kuma ya kasuwa.
Lafiya lau.
To Allah ya dafa.
Alhamdulillah.
Ina yini Hajiya?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi.
Masha Allah.
Shi ne na ce bari mu zo mu maki godiya.
Haba dan Allah.
Allah saka da alheri Hajiya. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara arziki.
Dan Allah ki bari. Ai ni zancen godiyan nan ko kawai shine dai bana so. Amma dai falillahi alhamdu na ji daɗi da kuka zo, ko ba komai an sada zumunci. Amma zancen godiyan nan mu abin da muke yi saboda Allah muke yin sa.
Gaskiya.
Yawwa, babu wani zancen godiya. Al'amari ne na Allah.
Mun gode, mun gode sosai. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki dan manzon Allah. Abin da kika mana ba za mu manta ba, mun gode.
To shi kenan. An dai yi abin da aka yi. Shi Allah shi ne mai haɗa mutum da mutum.
Gaskiya ne.
Yawwa, Allah ne ya haɗa. Kuma Allah ya sa wannan al'amarin ya zama shi ne sila.
Haka ne. Haka.
To ai babu wani zancen godiya, Malam Ahmad. Abin da ya faru ya riga ya faru. Mama, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Yawwa, na ce Malam Ahmad, me ake ɗan yi ne haka na game da tafi da al'amura na rayuwar yau da gobe?
Ai da yake tun da dai na ƙare karatun kuma aikin ya ƙi samuwa, ko ba ka ba Umma? To an nema an nema an dai gaji, sai kawai ɗan buge-buge ne. Ina ɗan harkan waya, ita ma sai ta samu ɗan karɓa gurin abokina Ibrahim. In na sayar sai na ɗan mai masa na samu ɗan nawa ta buge-buge dai. Wallahi.
To alhamdulillahi, hakan ma ya yi. Domin a ce mutum yana zaune ba ya wani motsi, ai shi ne mai illa.
To yanzu falillahi alhamdu, tunda ya ce yana ɗan harkokin waya, to zan ba shi zaɓi guda biyu. Idan harkar waya yake so, sai a buɗe masa babban guri, sai a ƙara masa jawo. Idan kuma yana son zama da ni a cikin harkokina na kasuwanci na, sai a samu wani ɓangaren sai a ɗora shi a kai.
Ah.
Hajiya. Mun gode. Ban san irin godiyar ta zan maki ba.
Ha, ha, ha.
Ina abin da daga wannan sai wannan hajiya, abu na daɗi kashi-kashi.
Dan Allah ki,
Mun gode hajiya, Allah ya ƙara arziki.
dan Allah kai ki
Mun gode, Allah ya ƙara sutura.
Hajiya. Wallahi na gode, na yadda.
Allah ya ƙara sutura.
Duk abin da kika ce a yi shi za a yi, na yadda. Ko umma?
Ƙwarai kuwa, eh sosai mana.
A. Ta.
Haba hajiya, haba hajiya.
Ai irin ku ake so, ki gode wa Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Kin ba shi tarbiyya mai kyau. Yaro ne gashi a haka, amma kuma gaba ɗaya halayyarsa ta manya ce.
Sarki. Sarki.
Yawwa, saboda Allah ya hore masa ba shi da son zuciya da son ƙyale-ƙyalen rayuwa.
Sarki.
Ya.
Ai yaro ne ya kamata a ce duk abin da ya kamata yi ya samu kuɗi, amma kika ga yake ƙanƙan da kansa.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Sarki.
To babu matsala.
To mun
Yawa.
Insha Allahu
gode hajiya,
Mun gode.
za mu yi harkoki da shi
Allah ya ƙara arziki. Allah ya
Na gode.
bisa amana.
ƙara arziki.
Wallahi.
Allah
Umma.
Na yaba da tarbiyyarsa.
Kin ga Allah ko?
Allah kenan.
Alhamdulillah.
Allah kenan yanda ya so.
Hajiya, mun gode. Mun gode.
Ba komai, ba komai.
Mun gode hajiya, mun gode.
Bari mu je.
Attajira mai marayu, attajira mai matasa. Kin zama gatan wanda tsawon sama za ya kai.
Turƙa shi. Amma wannan magana babba ce. To amma dai na san ka yi tunani a cikin zuciyarka, me ka yanke?
Wallahi umma ta ban yanke komai ba. Kawai dai dama ni abin da na ce shine duk abin da kika ce shi za a yi. Na baki zaɓi.
To shi kenan, in dai dandane ne na amince. Allah ya albarka. Allah ya sa ku fara a sa'a. Allah ya kauda abin ƙi.
Amin ummata. Amin, na gode.
To sai kuma nasihata akan amana.
Na'am.
Ka riƙe dukiyar matan nan kamar yadda za ka riƙe dukiyata ko dukiyarka. Ka in sake in ji wata magana. Duk da dai na san kai na shaide ka mai riƙon amana ne, amma dole ne in tunatar ma saboda ni mahaifiyarka ce.
Alhamdulillah. Umma, na gode da kika min wannan shaidar ke da kanki. Kuma insha Allahu duk abin da kika gaya min wallahi zan yi amfani da shi. Ni dai fata na ki ci gaba da mana addu'a Allah ya albarkaci harkar da za mu yi.
Alhamdulillah. A addu'a fa muna nan muna ta yi, ba za mu daina ba insha Allah. Allah ya albarka.
Attajira ce, attajira ce, baya ɓoye marayu ce, mai haƙuri ce, mai ilimi ce, mai tausayi ce, attajira ce, attajira, attajira.
Ikon Allah, Your Excellency da kanka har gidana a irin wannan lokacin? Ko da yake ashe fa zaɓe ya gabato. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Insha Allahu nasara da sa'a duk suna wajenmu. Babban dalili da ya sanya na tsunduma cikin wannan harka domin cewa mu ga mun kawo canji idan Ubangiji Allah ya ba mu wannan gwamnati. To za mu ga cewa mun share wa talakawa hawaye dangane da irin rashin cika alkawari da cin amana da wannan butulun gwamnati ta yi masu. To shine dalilin da ya sanya muka zo nan gidan domin mu ma mu kawo kukanmu a yi wannan tafiya tare.
Hakika, Your Excellency, talakan ƙasar nan yana cikin wani hali. Talaka suna shan baƙar wahala a wannan ƙasar tamu.
Ka duba ka gani, asibiti ba magani, ruwan sha sai abin da hali ya yi, uwa uba ilimin 'ya'yanmu. Taɓarɓarewar ilimi ta yi katutu a ƙasar nan. Kuma ko da yaushe 'yan siyasa faɗe suke za su gyara, za su gyara. Shi yasa kai ma nake jiye maka, kar ka riski kanka a cikin wannan yanayin. Duk ran da aka ce ka hau kan wannan kujerar baka cika alkawarin da ka ɗauka ba, me za ka ce da Allah ranar gobe?
Gaskiya ne. Wannan shine abin da ya zaburar da ni na samu ƙwarin gwiwar neman gwamnan wannan jiha. Domin ni insha Allahu ba irin waɗannan mutanen ba ne ba. Zan yi ƙoƙari iya iyawata domin sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora man, wanda ba zan taɓa mantawa da talakan da ya zaɓe ni ba, kuma a kowane lokaci muna tare insha Allahu.
Wato, ban ƙi taka ba. Da yawa 'yan siyasa haka suke faɗa. Wato idan ka tara 'yan siyasa 100, 80 daga cikinsu abin da suke faɗa kenan, su ɗauki alkawari za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, har abin da hankali ma ba zai iya ɗauka ba za su ce za su yi. Burinsu dai kujerar nan ta zo. Amma da ce kujerar ta samu, to fa shi kenan, kuma fa talaka sai abin da ya ga, sai halin da ya tsinci kansa. Sai lokacin zaɓe ya zo su dinga tattaro jama'a, suna tattaro jama'a, suna haɗa su da 2,000, 3,000. Ma wani abu da yake bani takaici ga 'yan siyasar ƙasar nan tamu. Ka san me suke cewa da talaka? Wai ai talaka kaji ne, su talakawa kaji ne sai da tsaba. Ma'ana wannan 'yan kuɗaɗen da suke ba su, su ne tsaba suke watsa musu. Da ce sun gama tsatsagiya, to sun gama tsatsage rabansu, sai abin da suka gani, sai kuma irin halin da suka tsinci kansu a ciki.
Gaskiya ne, amma waɗannan su ne dalilan da ya sa muka shigo neman wannan kujeran Allah ya ba mu, to insha Allahu za mu kawo gyara, za a ga canji a saɓanin tafiyar da ake yi a ɗayan Allah ya so.
Hakan ne ma ya sa Your Excellency yake so ki shigo cikin wannan tafiya tamu. Saboda ke mace ce mai mutane wanda kina da alaƙa da wannan tafiya tamu. Ba don komi ya sa muke so mu tafiyar tafiyan nan da ke ba, saboda ke mace ce mai jama'a. Sannan tafiya da ke za mu ji daɗi a wannan tafiya tamu, saboda ke mace ce mai tausayin talakawa.
Duba da yanayin taimakon da ke al'umma, wannan yasa muka ce idan Allah ya taimake mu muka kika haɗa kai da mu, za mu samu kujera hajiya mu baki. Fatan mu shine ki amince ki amsa bayanin batun mu.
Alhaji Ibrahim, duk mun ji wannan bukatu naka, amma ka sani gaskiya Hajiya Amina ba za ta karɓi wannan buƙata ba. Ba don komai ba, saboda a yanzu ma zancen da ke maka nan, wannan gwamnati ta jawo muna tare da ita akan ta yi alkawarin za ta ba ta kwamishinan mata na wannan jiha. To ita abin da ke damunta, wato da yawa 'yan siyasa suna alkawari ba sa cikawa. To ita kuma tana gudun kada wani abu ya same ta, ko kuma in ce maka tana tsoron ga mota ga ubangijinta, domin dole sai an tsaya a gaban Allah an yi wannan shari'ar. To kaga cin amana, domin Allah ya rantse cewa duk mutumin da ya bashi amanar al'umma sai ci, wallahi da kansa zai masa azaba. To kaga wannan abin take yi arzikinta ne, Allah ne ya bata duk a gidanmu, ita kadai arzikin ya haukai. Shi sa gani ma nake binta, saboda kan nake ta rigima, take ta rigima da ta zauna lafiya, ta ji wa Allah lafiya. Saboda gaskiya wannan buƙata taka ba za mu iya karɓar ta ba, amma duk taimako da kake buƙata Hajiya Amina za ta yi, shaura kuma ya rage naka.
Haka ne wa Excellency, kamar yadda ya faɗa. Ba zan iya karɓar mukami a cikin tafiyar siyasar ƙasar nan ba. Saboda abin da yake kasancewa daga lokacin da kake ganin kurakurai a cikin gwamnati, har kake fitowa kake ƙalubalantar ta, kake faɗar kaza ya yi kaza bai yi ba, ko kuma abin da aka yi bai dace ba, ko kuma da kaza aka yi shine ya kamata. To duk ran da aka ce ka karɓi kujera ka hau ka zauna a kai, to fa baka da ikon da za ka ga wani abu ka ce bai yi daidai ba. To shi yasa mu ba za mu karɓi wannan Tayi naku ba. Shi yasa dalilin da yasa kenan ban karɓi tayi na gwamnatin ƙasar nan ba. Muna gefe guda muna yi wa 'yan siyasar ƙasar nan fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji Allah ya gyara mana zukatanmu baki ɗaya, su daidaita, su dinga tallafawa kamar yadda suke faɗa za su taimaka, su kasance abin da bakinsu ya furta talaka ya gani a aikace.
Attajira mai marayu.
To, gaskiya ne don mun fahimce ku. Amma ni abin da nake roƙo guda ɗaya ne. Muna so a taya mu da addu'a, kuma duk lokacin da muke da buƙatar neman shawara, insha Allahu za mu sake dawowa mu zauna. Muna kuma fata za a karɓe mu hannu biyu a ba mu shawara da ta dace. Mun gode.
Muna goyon bayan tafiyan nan 100%, kuma duk irin taimakon da kuka buƙata a tattare da mu za mu yi muku iya iyawarmu. Fatanmu dai Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya ba mai rabo sa'a.